Taken darasinmu na yau shine aljanna ga fasinja. Daidai a rayuwata ta duniya babban burina shine in samu aljanna in koma lahira. Amma dai ku ban san menene burin ku ba.
Duk burin mu kenan a karama.
Ana rama.
Burina kenan da ni da iyalina.
Duk wanda burinsa shine aljanna ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Yan uwa musulmi, aljanna ba sauƙin samu ne da ita ba. Alqur'ani mai girma ya faɗa mana sharuɗa guda biyu waɗanda idan kana son shiga aljanna sai ka cika waɗannan sharuɗa, waɗanda su nake so da tattauna a kansu a wannan majalisi. Ana rama, a cikin suratul Nazi'at Allah maɗaukin sarki sai faɗi sharuɗan shiga aljanna da kuma sharuɗan shiga wuta. Sai ce fa amma man ɗaga.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Na'am.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Idan kana son shiga aljanna, Allah maɗaukin sarki ya ambata mana sharuɗa guda biyu. Wato kai zaka ɗauka cewa aljannar wata ƙasa ce da zaka je. Daga nan gurin in ka tashi kana so ka je Saudiya, kana da buƙatar sharuɗa guda nawa? Guda biyu. Shar'i na farko ya zama kana da passport ko? Shar'i na biyu ya zama kana da visa. Idan babu ɗaya a cikin ka samu matsala. To sai Allah ya kawo waɗannan abubuwa guda biyu, kai ka ɗauka passport da visa ne na shiga aljanna. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, ya yi imani a ransa cewa lahira gaskiya ne, kiyama gaskiya ce, akwai ranar da Allah zai tsayi da shi a gabansa, ya yi magana da shi ba tare da tafinta ba. Allah zai tsayi da kai, zai tsayi da ni, zai tsayi da kowa a gabansa, ya yi magana da shi ba tare da tafinta ba. Ya yi imani da wannan, ya ji tsoron wannan rana da za ta zo da zai tsaya gaban Allah ya ba da bahasin abin da ya aikata a duniya. Wannan imanin da wannan jin tsoron na tsayuwa gaban Allah Maɗaukakin sarki, to kaman ka samu passport na shiga aljanna ne. Kai imani da ranar tashin alkiyama da tsayuwa da za ka yi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Shi yasa malamai suka ce aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani mai girma shine inda Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah madaukin sarki ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana. Wace rana ce wannan? Ita ce wacce turja'una fihi ila Allah. A wannan rana ne gaba ɗayan ku za a mai da ku zuwa ga Allah. A wannan rana ba sarki balle fadawansa, ba shugaban ƙasa balle security, ba mai anguwa barantana fadawansa. Aka ramakalla ta kansa yake ba ta almajirinsa yake ba. Wannan rana turja'una fihi ila Allah, za a dawo da ku a mai da ku zuwa ga Allah madaukin sarki. Summa tuwaffa kullu nafsin, summa tuwaffa kullu nafsin Ma kasabat.
ما كسبت.
Sannan kowace rai za a cikata mata hisabi da sakamakon abin da ta aikata. Allah ya ce wa hum la yuzlamun, ba za a tauye musu komi ba, in ji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana.
يا رب العالمين.
Allahu akbar. Allah ka sa muna cikin 'yan aljanna Firdaus. 'Yan uwa, ga bidiyo na gaba da ya kamata ku kalla. Sannan kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga 'yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'wa domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.